Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, akwai saƙonni da na samu daga WhatsApp daga ‘yan uwa game da rubutun da wani ɗan zanga-zanga, ko in ce jagoran zanga-zanga na kudu, wanda yake Bayarabe ne, ake cewa Sawuri ne ko, wanda yake da shafin Sahara Reporters, wanda ya shahara wajen fitowa yin zanga-zanga kan matsaloli da dama. Wasu abubuwan da yake zanga-zanga a kai, wasu lokaci kaga yana da gaskiya, wasu al'amuran kuma kaga bai da gaskiya. To wannan ba shi na zo yin magana a kai ba. Mun ji labari ko mun ga rubutun da ya yi kashi biyu a shafinsa, an turo min duka link ɗin, na bi kuma na karanta gurgudan abin da na iya fahimta game da Malam Abdul Jabbar. So ina sakin wannan saƙon ne zuwa ga lokacin musulmi baki ɗaya da ma duk wanda yake ganin cewa zai amfani da wannan hanyar don gani ya cimma manufarsa game da shi Abdul Jabbar Nasur Kabara, game da hukuncin da kotu ta masa da taɓa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To na samu labari cewa shi wannan mutumin ya je prison, kamar yadda ya faɗa da bakinsa a rubutunsa cewa ya tattauna da Abdul Jabbar kuma ya tabbatar da zai ƙoƙari ya fito a neman masa haƙƙinsa. Kar ku manta kwanakin baya shi dai Sawuri ɗin nan shine ya fito yayi zanga-zanga game da a saki Nnamdi Kanu, wanda yake ɗan tawaye ne, ɗan ta'addan Biyafara. Ya dalilinsa an kashe musulmai da dama, an kashe kiristoci da dama, kuma ba wani wanda yake da mutunci a idonsu a wannan ƙasar, kusan ba su da bambanci da ma Boko Haram. Amma shi ya fito ya zanga-zangar cewa a sake shi, duka mun ga wannan, kuma na san kun gani. To za ka ga mutumin nan aksarin zanga-zangan da yake yana yin ta ne akan wa? Akan mutanen da suka zama matsala wa al'umma game da zaman lafiyan al'umma. So amma ba wannan nake so in tattauna ba, shi kadiyan Abdul Jabbar. Ina son wannan saƙon ya isa zuwa ga shi Sawure. Kuma in Allah da zan yi summarizing nasa ko cikin minti 1 zuwa 2 da turanci, gwargwadon abin da zan yi, tunda na san shi baya jin Hausa. Amma dai wa'inda na so in fara da wa'inda suke cewa suna supporting, musamman su mutanen Abdul Jabbar da wasu 'yan ɗariƙu da wasu 'yan tatsini, cewa suna so a fito da shi. To ku sani na farko dai, kamun da aka yi wa Abdul Jabbar ba kamun kowa ba ne, kamun Allah ne. Kamun Allah ne. Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa yujiru wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Allah ta'ala idan ya kama ba wanda ya isa ya kwato. Yawwa, amma kuma in an kama Allah na iya kwato ka. Da yake nan ko? Abu na biyu, ta yaya za a yi Sawure, wannan ɗan gwagwarmayan kudu da suke kiran shi ɗan gwagwarmaya, mutumin da yake da shafin Sahara Reporters, muna da labarin maganganun da ya yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cin zarafi da cin mutunci, wanda ya kwatanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Sunday Igboho a shafinsa, ya ci wannan mutuncin. Muka ta rubutu kan cewa mutane su kaurace wa shafin, wanda yana daga cikin silar da ya sha shafin ba ta tashi irin da, saboda taɓa mutuncin manzo Allah da yi. Ya za a yi faqid shay'in la yu'tihi, mutumin da da shi ake cin zarafin annabi a shafinsa, yau shine zai kwato muku Abdul Jabbar da kuke cewa masoyin annabi ne? Ai tilka izan qismatun diza, tilka izan qismatun diza. Ka koma shafinsa, za mu yi posting ɗin wannan rubutun nashi, ku gani da idon ku, karanta irin cin mutuncin da yau manzo Allah. Kuma shafin sa ne Sahara Reporters, kuma bai taɓa fitowa ya apologizing ko ya ba da haƙuri game da wannan cin mutuncin da ya yi ba. Saboda haka a taƙaice a nan kaga kenan wanda suke goyon bayan shi wannan ya kwato musu Abdul Jabbar, to tun daga nan ya kamata su gane cewa mutumin nan ya faɗo, ba ya nuna cewa Abdul Jabbar din ba masoyin manzo Allah ba ne, mutum ne wanda yake tare da masu gwagwarmayar ba wa maɓarnata mafaka, tunda har wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin Annabi a shafinsa, ya gatse wai maganganu, ya kwatanta Annabi da wani kafiri a shafinsa.
Wanda maganar nasa har yake cewa wai hijira ko menene. Ga maganar da yake a cikin shafin sai yake cewa Igboho is like Prophet Muhammad who fled Mecca for Medina over persecution. Kaga yana nuna cewa lokacin da Igboho ya gudu lokacin mulkin Buhari, ya gudu ya tafi wata ƙasa, wanda ya gudu ya tafi wani guri ko wani ƙasa ne ko ta ina ji wani yanki daga cikin yankunan ko Afirka ne ko ina ne, za ku yi tuna dai abin da ya faru lokacin. To wai shi abin da ya kamar yadda Annabi Muhammadu ne ya yi daga hijiransa daga Makka zuwa Madina lokacin da aka yi yunkurin wato ainihin kashe shi. So a taƙaice yanzu wannan maganan, wannan mai wannan magana shi da kake tunanin cewa zai iya tsayawa wa wanda yake kare annabi inda gaske shi Abdul Jabbar kare annabi yake? Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, Abdul Jabbar ɗin da kansa ya yarda cewa ya yi kuskure tun bayan zaman muƙabala da aka yi da shi kafin a yanke masa hukunci. Bayan ya dawo gida ya kuma nemi afuwan mutane. Muna da wannan sauti. Kafin ku nuna cewa an zalunce shi da duk wani mujrimi da wani munafiki zindiki jahili da bai san rayuwa ba bare ya san me ma rayuwa take ciki da yake tunanin an zalunci Abdul Jabbar. To kafin ka fara maganan an zalunce shi, sai ka fara tuhumar wannan apology da shi Abdul Jabbar ya yi bayan an gama zama. Ga abin da ya faɗa da kansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. ‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece-kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar
To yanzu wannan shine janye wanda Abdul Jabbar ya yi cewa ya yarda wa'ina maganganun da ya yi kuskure na sifanta manzon Allah da maganganun da ba su tabbata ba cikin Bukhari da Muslim, irin dai abin da ɗan Tatsine masu suka yake yi, wanda shi ma yana nan lokaci zai yi. Duk abin da kuka ga Allah bai zo kan shi ba, lokacin shi ne bai ba. Eh, shi sa Allah ya ce walaula ajalun musamman laqudiya bainahum. Ba don wani ajali da na aje ba nan lokaci in yayi na kama mujrimai zan kama su, sai lokacin su yayi zan kama su. Allah ya ce da tuni an yi an gama. Haka masussuka ko shi dan Tatsina arnan Tatsina masussuka da yake kwaikwayon ko bin sahun Abdul Jabbar yanzu, wanda ko kwatan Abdul Jabbar bai kai ba a karatu, wanda shi nashi ma larabci bai ishe shi ba, hankali bai ishe shi ba, wayo bai ishe shi ba. Kaga lamarin sa ma mai sauƙi ne. Kuma shi bai ma da jarumta irin na Abdul Jabbar, shi matsoraci ne. Dan Abdul Jabbar yakan iya yadda a zo a zauna da shi tunda su Malam Kasan sun je wajen shi, kuma yana iya bugan ƙirji ya ce in an isa a zo a zauna da shi. To amma kai fa, zaka wayanda suke wannan magana yanzu, wannan magana na janyewar a wani babi za mu aje ta da har kuke tunanin za ku iya yanzu convincing gwamnati kuna so ku shirya zanga-zanga wata ƴar kwarya domin kun ku kwato shi? Ba fa gwamnati ta kama Abdul Jabbar ba, Allah ne ya kama shi. Kuma shi Allah shi ya san abin da zai masa, shi ya san yadda zai da shi. Da haka wannan sakamakon mujrimai irin sa ne. Kuma in Allah ya da Abdul Jabbar ba zai fito ba har abada. In Allah ya yarda gidan yari zai mutu insha Allah. Saboda fitowar irin wa'innan mutanen masifa ce ga addinin Allah. To da haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Summarizing game da shi Sowore, I want to use this opportunity to inform Sowore, you're supposed to hear from both sides. You claim that you visit Abdul Jabbar in Kuje prison and you hear from him, you confirm that the judgment is wrong. No, you're supposed to hear from both sides. You're supposed to hear from our side before jumping into conclusion. You don't know what happened. And you're supposed to make deep research about this case.
But my message to you, please stay away from this issue and be on your lane. Do not jump into conclusion. This issue is not related to you. It's related to Muslim community. It's related to your Muslim community. And all Muslims agree that he has committed an offense. He has committed an offense regarding Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So I want to advise you that you should stay out from this issue. This issue does not concern you. And you don't supposed to come and join hand in this issue because you are not a Muslim. And this is Muslim case. It's Islamic case. It's not a Christian case. Because you are Christian. You don't know what is going on on this issue. You're supposed to go and make deep research on this issue before jumping into conclusion. And you're supposed to hear from both sides. From our side, after hearing from his side. This is my message to you.